أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. ثم أما بعد, masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 3 ga watan Jumadal Akhira, hijirar manzon tsira alaihi salatu wassalam shekara 1444, wanda ya yi daidai da 27 ga watan 12 miladiya 2022. Wannan shine darasinmu na 40 insha Allahul Karim a littafinmu na aqida mai take da la ilaha illallah, wanda ya ƙunshi sharuɗoɗinta da falololinta da ababen da suke warware ta. Wanda in ba ku manta ba, muna cikin babi na ƙarshe a littafin, babin da malam ya ƙulla dangane da falalan la ilaha illallah da kuma falalan yin zikiri da la ilaha illallah. Bayan mun fahimci mecece la ilaha illallah, menene ma'ananta, menene sharuɗanta, wasu ababe ne ke warware ta bayan an faɗi ta. Domin la ilaha illallah takan lalace ga mai faɗinta kamar yadda mai alwala alwalansa tana warwarewa, kuma ga danshin ruwan a jikinsa amma kuma a ce ba shi da alwala. To haka la ilaha illallah. Don haka abu ne da musulmi ya kamata ya zama yana da matuƙar taka tsantsan da tsantseni domin kar a yi aikin baban giwa. Allah ya raba mu da aikin baban giwa. To yau za mu tashi shafi na 85, wadda malin ya ce wa bayyana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam anna sahiba la ilaha illallah ma'asumud dami wal mal. Kuma kamar yadda za mu gani a cikin zantuntuka na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi ya bayyana mana ƙarara anna sahiba la ilaha illallah, lallai ma'abucin la ilaha illallah, ma'ana wanda ya faɗi kalmar da yaƙini da gaskatawa da yarda da ƙauna da dukkan ababen da la ilaha illallah suka ƙunsa, to wannan mutumin a musulunci ma'asumud dam, jininsa tsararre ne, baya halatta a zubar da jininsa. Idan ko aka zubar da jininsa to zai zama ta'adda ne, yawa zai zama ta'addanci ne. Amma idan addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ne, to duk wanda ya karɓi wannan kalma ya rungume ta, ya fahimce ta, kuma yake bautar Allah a kanta, to haramun ne jininsa a zubar. Walmal, haka haramun ne taɓa dukiyarsa. Dukiyarsa tsararriya ce. Shi yasa idan ba ku manta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya faɗa mana cewa umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa yuqimu as-sala wa yutu az-zaka. Sai ce fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil islam wa hisabuhum ala Allah ta'ala. An umarce ni in yaƙi mutane, an umarce ni in yi jihadi akan duk wanda bai yadda da la ilaha illallah ba, har sai sun tabbatar da cewa babu wani abin bautawa bisa ga cancanta face Allah shi kaɗansa, wanda ba shi da abokin tarayya a komai da kowa. Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne na Allah. Idan suka tsaye da sallah, suka tsaye da zakka, suka kiyaye dukkan rukunan addini, to jininsu da dukiyarsu ya zama tsararre kararre daga barina, sai dai da haƙƙin musulunci. To menene haƙƙin musulunci? Shine wanda manzo Allah ya gaya mana. Yawa, la yahillu damu mri'in muslim illa menene? Illa bi ihda thalath. Bai halatta taba jinin wani mutum musulmi ba sai idan an samu ɗayan abu uku. Ridda, Allah ya tsare mu. Wanda ya kashe rai wadda take tsararriya kamar yadda muke bayanin ta a yanzu. Sannan bazawari mazinaci, ma'ana wanda ya taɓa yin aure, aure sahihi ingantacce, kuma ya yi zina. To wannan shine illa bi haqqil islam, wannan shine abin da zai sa a zubar da jinin musulmi. Amma duk abin da ya ɓuya, ko da ya faɗa da baki a zuciyarsa bai yadda ba, ba wanda ya aike ka kai gadin zuciyarsa. Da aka ce wa hisabun ma'alallahi ta'ala, hisabun suna wurin Allah. Ya faɗa a zahiri saboda nahnu nahkum bil zawahir wallahu yatawalla sara'ir. Yawa, mu mai hukunci da abin da ya bayyana bana, amma abin da ya ɓuya to wannan aikin Allah ne. Kar ka shiga hurumin Ubangiji, kar ka zama ɗan sandan farin kaya kana bi sai ka gano zuciyar mutum, to babu wanda ya dora maka wannan aiki. Da haka idan mutum a zahiri ya faɗi wannan kalma, to za a yi mai mu'amala na musulmi. Ina fata kun fahimta. Me yasa malin ya ce wanda ya faɗi la ilaha illallah jininsa da dukiyarsa tsararre ne? Sai ce fa an Tariq. Wannan shine addini. Kai baka da addini, balle ka yi amfani da a gani na, a ra'ayina, kaiwa. Yawa, ana ciro addini ne daga Allah ya ce, annabi ya ce, don shi ne mai addini, shi ya aiko. Da haka duk abin da kai da'awa to dole ka kawo dalili. Yanzu da malam ya gaya mana cewa wanda ya ce la ilaha illallah jininsa dukiyarsa ya tsaru, ya zama tsararre kararre, babu daman a taɓa. Sai ya kawo hadisi ya ce fa an Tariq ibn Ashyam al-Ashja'i radiyallahu an qala, ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah. Rawahu Muslim. Sai ya ce saboda hadisin da Tariq ibn Ashyam al-Ashja'i ya rawaito, Tariq ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula yake cewa man qala la ilaha illallah, duk wanda ya faɗi wannan kalma, kalma ta shahada, kalma ta tauhidi, kalma ta gaskiya, ya ce babu abin bautawa bisa ga cancanta face Allah shi kaɗai, bai tsaya nan ba, wa kafara bima yu'badu min dunillah, kuma ya kafirce wa duk wani abin da ake bautawa ba Allah ba, kowaye, koman darajarsa, koman kimansa, koman dabarinsa, in dai ba Allah ba ne to bai cancanci a bauta masa ba. Ya ji har a ransa, ba wai a baki ba, har a ransa duk abin da ba Allah ba rusasshe ne, duk abin da ba Allah ba lalatacce ne, duk abin da ba Allah ba a bauta masa ƙarya ne, ya kafirce mai. To idan ya cika wannan sharuɗa, sai manzo Allah ce haruma maluhu, jininsa ya tsaru, jininsa ya karu, jininsa ba zai biyu a zubar ba, wa damuhu da jininsa da dukiyarsa, kamar yadda bayani ya gabata ɗazun. Sai a ƙarshen hadisin annabi ce wa hisabu ala Allah, hisabunsa na wurin Allah. Da haka idan yayi imani, yayi aiki, da abin da la ilaha illallah ta kunsa, zai ga sakamako. Idan ya faɗi la ilaha illallah ya yi aiki kishiyar abin da la ilaha illallah ta kunsa, to wannan lamarinsa na wurin Allah. So in an je Allah maɗaukakin sarki zai tona asiri, akwai yau mutubular sara'ir. Ina fata kun fahimta. Sai malam ya ci gaba da cewa wa qad allaqa an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam ismatal mali wad-dami bi amrai. Idan mun kalli wannan hadisi, in ji malam, annabi sallallahu alaihi wasallama allaka ya ratayar da ismatal mali wad-dam, tsarewar jinin mutum da dukiyarsa, bi amrai ne da abu biyu ne. Ma'ana akan abu biyu annabi ya rataya jinin musulmi da dukiyar musulmi na cewa ba a da ikon a taba. Al'awwal, abu na farko, ƙaulu la ilaha illallah. Faɗin wannan kalma ta la ilaha illallah, duk wanda ya faɗa ya tsira. Ai mun karanta hadisin Usama da kuko Usama bin Zaid, lokacin da aka tura su wani yaƙi, aka je aka fafata, wani kafiri ya ji wa mutane, sai da musulmai suka sami iko a kansa za su kashe shi, sai ce la ilaha illallah ko ashhadu an la ilaha illallah, sai Usama ya caka mishi mashi. Da aka dawo Madina ake ba annabi labari, annabi ce kai Usama ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Sai ce annabi ya fai mana barna, ya kakkashe mutanenmu, sai da ya ga mun sami iko yanzu dole shi ma ya mutu, sai ya ce la ilaha illallah. Ce ka kashe shi ya ce la ilaha illallah. Ce annabi ya faɗa ne dan tsoron mutuwa. Sai annabi ce me yasa baka buɗe zuciyarsa ba? Ai sai ka tsaga zuciyarsa, tunda abin a zuciya yake, to sai ka buɗe zuciyarsa sai ka gane ya faɗi wannan kalma dan tsoron mutuwa ne ko ya faɗa ne dan neman yardar Allah. Shi yasa kaga mu so da yawa Allah jarabce mu, muna shiga aikin Allah. Wallahi dole ne ka yi aiki da abin da ya bayyana maka a zahiri. Yawa sai dai so da yawa akwai mutumin da aikinsa zai iya ƙaryata abin da ke zuciyarsa. Ai so da yawa fuska tana bayyana saƙon abin da ke zuciya, ko da mutum bai fito ya faɗa ba. To amma wannan ba dalili ba ne da mutum zai ce la ilaha illallah ka ce ƙarya ne, ka ce kaza, ka ce kaza. Da haka in kun lura da wannan hadisi na Tariq, annabi sallallahu alaihi wasallam ya rataya abin da zai tsare jinin musulmi da abu biyu da dukiyarsa, sai ce faɗin la ilaha illallah. Wasani, abu na biyu, al-kufru bima yu'badu min dunillah, kafircewa duk wani abin da ake bautawa koma bayan Allah, ko menene. Shi yasa ka daina ka sassaba kana yaudaran kanka kana cewa manyan addinan ƙasar nan guda biyu ta ina. Wallahi inna dina inda Allah, mu musulunci kawai muka sani, musulunci wa ghairuhum da sauran al-islam wa ghairuhum. Wannan shine gaskiya da gaskiya. Shi yasa kai a matsayinka da musulmi, wallahi dole a ranka ka ji cewa duk wani abin da ake bauta ba Allah ba ƙarya ne. Amma za ka ji wani na cewa wai ai lalibi ake a cikin duhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musamman bayan ya je neman ƙuri'a, ko ba ka ba ne? Eh Allah, azun shi dan siyasa bai da kunya Allah. So wai lalibi ake a cikin duhu, kai kake lalibi a cikin duhu. Wallahi tallahi mu muna bautan Allah ne akan yaƙini da tabbas. Ina fata kun fahimta. Malam ya ci gaba da cewa falam yaktafi bil lafzil mujarrad anil ma'ana. Annabi bai nuna gamsarwa dan an faɗi lafazin la ilaha illallah tsuranta anil ma'ana daga barin ma'anarta ba, bal la budda min qawliha wal amal biha. In ka faɗi la ilaha illallah to sai ka yi aiki da la ilaha illallah. Ba zai yi ka ce la ilaha illallah kana shirka ba, ba zai yi ka ce la ilaha illallah duk abubuwan da la ilaha illallah ke faɗa da shi shine aikinka, shine mu'amalarka, shine rayuwarka, kuma ka ce kai musulmi ne. A'a, dole in ka faɗi lafazin to aiki kuma ya gaskata wannan lafazin a zuciyarka.
Malin ya ce wa hadha min a'zami ma yubayyinu ma'ana la ilaha illallah. Wannan shine abu mafi girma da zai bayyana maka ma'anar la ilaha illallah. Fa innahu lam yaj'al at-talaffuz biha asiman lid-dami wal mal. Idan mun lura, shi annabi bai sanya furta kalman kadai da ka faɗa shikenan ya tsare maka jininka, ya tsare maka dukiyarka ba. A'a, bal wala ma'rifatu ma'anaha ma'a talaffuz biha, ba wai sanin kuma ma'anar la ilaha illallah tare da furta ta ba, bal walal iqrar bidhalik, kai ba wai tabbatar da kalmar la ilaha illallah ba, bal wala kaunuhu la yaɗu illa Allah wahdahu la sharika la, kai ba wai dan kasancewarsa baya kiran kowa face Allah shi kaɗansa da bai da abokin tarayya ba, bal la yahrumu damuhu wa maluhu, kai ba zai tsare masa jininsa da dukiyarsa ba, hatta yudifa ila zalika al-kufra bima yu'badu min dunillah, sai kuma ka ƙara da kafircewa duk wani abin da ake bauta ba Allah ba. Akwai musulmin da ya yarda Allah gaskiya ne, amma kuma zuciyarsa ya nuna cewa addinin wani wanda ba musuluncin ba shi ma gaskiya ne, ko kuma addinin su shi ma addini ne. La, sai ka ji a ranka. Ina yawan buga mana misali, Allah Maɗaukakin sarki shi ya turo annabawa, shi yasa shi annabta ba a gado, kuma annabta zaɓi ne na Allah, zaɓi ne na Allah. Me yasa Allah ya mai da wani annabi shi barwa kansa sani, amma ba wai dan wani cancanta da mutanen unguwa suka yi suka kallo suka ce kafi mu kaza to ya kamata kai a zaɓe ka. A'a, Allah shi Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allah shine mafi sanin ina ya dace ya sanya manzancinsa. Da haka ba inda bai ɗauko annabawa ba da ƙabilu daban-daban da zuriya daban-daban. To ina so ku lura, Allah da ya turo manzannin nan ya turo su a zamuna daban-daban, sannan ya saukar musu da littattafai, kowane annabi da littafinsa zuwa ga mutanensa. Allah da ya saukar da Attaura, ya saukar da Injila, ya saukar da Zabura, shine kuma ya saukar da Alƙur'ani. Da ya saukar da Alƙur'ani ya ce wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi wa muhaimin musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab, sai ya ce wa muhaiminan alayhi. Muhaimin. Alƙur'ani ya shafe dukkan littattafai. Shi yasa duk wanda ya yi imani da Annabi Isa amma bai yi imani da Annabi Muhammadu ba, sunan shi arni. Duk wanda ya yi imani da Annabi Isa ya an imani da Annabi Musa amma bai yi imani da Alƙur'ani da Annabi Muhammadu ba, wallahi ba musulmi ba ne. Shi yasa tun daga nan zaka gane Allah ya mana baiwa. Kai baka zama ma musulmi ba idan ka kafircewa annabi ɗaya cikin annabawa. Dole sai ka yi imani da dukkan annabawan Allah a dunkule, sai ka yi imani da annabawan Allah a rarrabe. Yaya ne a dunkule? Annabawa da Allah ya ce ya turo su, wadda ma bai ba da labarinsu ba, ya ce ya turo manzanni da annabawa, wajibinka ne ka gaskata haka. Allah kuma ya yi mana tafsili, akwai annabi wani, akwai Annabi Shu'aibu, annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Ishaqa, Annabi Isma'il, Annabi Yushau, annabi kaza, annabi kaza. Dole ka yi imani da Allah ya turo shi, ya ba da labari, ya saukar da Attaura, ya saukar da Injila, ya saukar da Zabura, ya saukar, ya saukar. Dole ka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wannan. Shi yasa ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, sai ce kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Baka yi imani da ɗaya daga ciki ba, to ƙaryata dukkan annabawa ne. Shi yasa a ranar tashin alkiyama ku lura da kyau, za a zo da Allah yake ba da labarin abin da ya faru tsakanin annabi Nuhu da mutanensa. Da zai ba da labarin sai ya ce kazzabat qaumu nuhin al-mursalin. Subhanallah. Bai ce kazzabat qaumu nuhin al-mursal ba, sai ce mursalin plural. Annabi Nuhu kadai suka kareta, amma Allah ya ce sun kareta dukkan manzanni. Kazzabat adunil mursalin, kazzabat thamudul mursalin, kazzabat qaumu lutin mursalin.
Kazzaba ashabul aika al-mursalin. Dan a nuna maka kafircewa manzo ɗaya kafircewa dukkan annabawa ne, dukkan manzanni. Ko kayi imani da manzanka ba zai maka amfani ba. Shi yasa ka lura, mu a cikin musulmai akwai Ishaqa, ba annabinmu ba ne, akwai Isma'il, ba annabinmu ba ne, akwai Yaqub, ba annabinmu ba ne, akwai Yusuf, ba annabinmu ba ne. Amma saboda me? Saboda mun yi imani annabawan Allah ne. Addinin mu ya ba mu labari duk sunayenmu kenan da sunayen iyayenmu da ƴaƴanmu da jikokin jikokinmu. To su sufa su wancananka akwai Muhammadu. Kuma ina so ku lura da daɗewa na basira na wanda bai yi imani da Allah ba a duniyance. Yanzu ina ce kwana-kwanan nan gwamnatin Najeriya ta yi wa kuɗin Najeriya sabon bugu, duk da kun ce bula aka zuba ko? Ni dai haka dai na ji wasu suka ce wai bula aka tsoma abin aka cire, to amma dai kuɗi ne ko? Da ta yi kuma ta sa wani doka ta ce daga ran kaza ga watan kaza duk kuɗin da ba irin wannan ba ya zama shara. Kar ka manta wancan kuɗin da za a ce ya zama shara, akwai signing na gwamnan babban banki a jiki ko babu? Akwai tambarin Najeriya a jiki ko babu? Da Allah ya sunan shi kuɗin Najeriya. Amma gwamnatin ta yi wani kuɗi ta ce wannan kuɗin ya share wancan, kuma aka yadda. To kai mamaki, Allahn da ya saukar da Attaura, ya saukar da Injila, ya saukar da Zabura, sai kuma ya ce ya share littattafan kaf da Alkur'ani. Sai wani ya ce bai yadda ba. Da Allah wannan daɗewar basira da rashin fahimta da rashin hangen abin da zai amfane ka duniya ka da lahira, ta samu wannan bawa ko bata same shi ba? Ta same shi. Allah mun gode maka, Allah ka tsare mana imanin. Da aka ku lura da maganar da malin ya a nan, ya ce kenan kasancewar mutum ya faɗi la ilaha illallah, ya faɗe shi a lafazi kawai, to wannan kuma baya sa ya zamanto jininsa da dukiyarsa ya zama tsararre. Ko kuma kasancewar kawai ya san ma'anar la ilaha illallah idan an faɗe ta, dan ya furta kalman ko dan ya tabbatar da kalman, kai ko dan kasancewan baya haɗa Allah da kowa, wannan duk baya sa ya zama mai tsararren jini da dukiya, har sai ya haɗa da kafircewa duk wani abin da aka bautawa ba Allah ba, kowaye. Ina fata kun fahimta. Sai ya ce fa in shakka, idan ko mutum ya yi kokwanto, anya anya kai wani akwai ibada ba, amma ba ibadan Allah ba, au taraddada, ko kuma mutum yana taraddadi, ma'ana ya kai kafa gaba ya dawo baya, to wanne ne daidan wanne ne ba daidan ba, an ce kaza ba, a littafin ma fa an ba da labarin Qur'ani an yi kaza kaza. To wallahi in akwai wannan a zuciyanka a matsayinka na musulmi, sai ya ce fa in tarar kadhalika aw fa'ala ma yudadduhu, idan mutum ya bar aiki da wannan abin da aka ce sai ya kafircewa abin da ake bautawa ba Allah ba, ko kuma ya zamanto ya aikata ma yudadduhu, abin da yake kishiyantar da la ilaha illallah, to hukima alaihi bima yastahiqu min al-uquba, to sai a mai hukunci da irin abin da ya cancance shi na uquba. To kaga duk wannan sai idan akwai hukuma ko gwamnati na musulunci ana aiki da shari'ar Allah, to a nan ne mutum zai zamanto yana tafiya akan tsari. To amma kaga mu alhamdulillah duk da ba aiki da shari'a, amma so da yawa mafi rinjayen musulmai imaninsu da Allah nan yana kwabansu wasu abubuwa, imaninsu da Allah yana sa su ji cewa wallahi duk wani abin da ba Allah ba ƙarya ne, duk wani abin da aka bautawa ba Allah ba shirme ne, ko da mai bautan ya kuke ya jajirce ya yi aikin banza. Allah ya raba mu da aikin banza. Na an tsallake wata gaba ko? Oke, wa qad ajma'al ulama, malin ya ce malamai sun yi ijma'i ala ma'ana dhalik, akan wannan ma'anar. Fala budda fil ismati min al ityan bit tauhidi Waliltizami ahkamihi wa tarki shirk. Idan ka faɗi la ilaha illallah, duk malaman musulunci sun yarda akan me? Cewa fala budda fil isma, babu makawa wajen tsarewar jinin musulmi da ya faɗi la ilaha illallah, min al ityan bit tauhid. Dole fa sai ka zo da tauhidi, sai ka zo da tauhidi. Na taraddada lam yahrum maluhu wa damu. To ni ne tsallake ke oke, naje can ƙasa, ashe kuna kallo ni ga da maduban amma ban gani ba. Eh, haka ne. Fa in shakka, gara da kuka dawo da ni, au taraddada, ma'ana da ya faɗi wancan magana cewa da aka ce Annabi sallama ya rataye kalmar shahada akan abu biyu, ma'ana ba za ta amfani mai faɗinta ba, sai wannan kalma ba za ta zamanto kalma wadda take tsare jinin musulmi ba sai mutum ya faɗe ta, sannan kuma sai ya kafircewa duk wani abin da ake bautawa wanda ba Allah ba. Dan mutum ya faɗe ta, ko dan mutum ya tabbatar da ita, ko dan mutum kasancewa baya haɗa Allah da kowa, amma bai kafircewa wani abin da ake bauta ba Allah ba, to wannan kalma bata zamanto kalma ce da za ta tsare mai jininsa da dukiyarsa ba. Shi yasa a ƙarshe shi fa in shakka, in aka samu yayi kokonto, au taraddada, ko yayi taraddudi, ma'ana zuciyarsa ta kada kaza ne, anya anya anya, to lam yahrum maluhu wa damuhu, to jininsa dukiyarsa bata zamanto tsarari ba, bata zamanto tsarari ba. Shine a ƙasa malin ya ce wa qad ajma'a al ulama, duk malaman musulunci sun haɗu, ba malaman Najeriya ba, ba malaman wannan zamanin ba, tun a da can tun farko, akan me? Ala ma'ana zalik, akan wannan ma'anan na cewa dole, tunda annabi ya faɗa, dole dan ka faɗi la ilaha illallah to kuma sai ka kafircewa duk wani abin da ba Allah ba. Ai dama wannan shine ma'anar la ilaha illallah. La ilaha illallah tana da rukuni biyu: korewa, tabbatarwa. Da ka ce la ilaha, ka kora duk kowa, kowaye, ka ce babu wani abin bautawa da gaskiya, duk wani abin da za a bautawa in ba da gaskiya ba babu shi, sai ka tabbatarwa Allah, ka ce illallah, sai dai Allah. To kenan wannan kalmar in ka faɗe ta kuma tana da ma'ana, ma'ana tana da dokoki, tana da shuruɗoɗi, tana da tsarinta. So in ka yarda da ita, ka bi dokokinta da sharuɗoɗinta. In ka bauɗe, ko da ka faɗe ta, to bata zama to mai ma'ana ba. Ina fata kun fahimta. To shine malamai suka haɗa kan cewa fala budda fil isma, dole idan ana so kalmar la ilaha illallah ta zamanto ta tsare jini da dukiyar mai faɗinta, min al ityan bit tauhid, dole sai ya zo da tauhidi, sai ya zo da kaɗai ta Allah, ka kaɗai ta Allah a rububiyarsa, ka yadda ba mai halitta, ba mai halitta rayarwa, ba mai kashewa, ba mai ruwan sama, ba mai fitar da tsirrai, ba mai ɗaukakawa, ba mai ƙasƙantawa, ba mai hanawa, ba mai bayarwa, wallahi sai Allah. Wannan rububiyya kenan. Hatta su kafirai fa sun yarda da irin wannan tauhidin. Amma wallahi ina ga maka, yau a cikin mu musulmai akwai waɗanda wallahi a tauhidin rububiyya suna da matsala. Akwai wanda yana jin cewa idan ya ɓata da wane, kashin sa ya bushe, kuma akan gaskiya. Idan ya wane ya kore shi, to ina zai fara? Shi ya yi koka? Ba shi turo ka ba. Shi Ubangiji hikimominsa na da yawa, ya rarrataya alaƙoƙi a tsakankaninmu, amma yana nuna maka kana surviving a rayuwa ko ba wani. So nawa uwa ta mutu ta haihu ya kashe ta, kuma ɗan ya rayu. So nawa iyayenka baka kai ko ina ba duk suka mutu, kuma kai surviving a rayuwa, har ana buga misali da kai. So in dai a duniya ne, to wallahi in kai musulmi ne sai kai da ba mai ba da mulki sai Allah. Yanzu ku je ku tara irin 'yan siyasar da muke, mu dai ba mu gani ba, amma abubuwa ne da yake faruwa, muna jin wasu kuma muna shinshinan haka a bakin wasu. Akwai waɗanda Har gurin matsafa suke zuwa. Akwai waɗanda har gurin masu cewa Allah uku suke su je su tsuguna musu, saboda suna ganin idan musu mara musu ba, ba za su kai labari ba. Ka buga fawul, wala ka buga fawul. So wallahi kai musulmi, yadda ka yadda Allah ne ya halicci ka, to kuma dole ka yadda Allah ke ciye da kai, Allah ke azurta ka, Allah ke baka komai. Wannan duniyan kaf ɗinta Allah shi kaɗai yake gudanar da ita. Shi yasa ce kulla yawmin huwa fi sha'an. Kowace rana Allah na cikin sha'ani ne, ya azurta, ya talauta, ya bada mulki, ya ƙwace mulki, ya sa a haihu, ya sa a yi aure, ya sa a canza gari, ya sa a ci nasara, ya kawo tsoro, ya kulla yawmin fi sha'an. Kuma baka isa ka mutu ba sai ka cinye arzikinka. Duk barazanan mai barazana, duk ran da ka ga wani ya caka maka wuka ka mutu, wallahi yayi gaggawa ne. A daidai lokacin ko bai caka maka wuka ba, wallahi zaka tafi. Ba wanda ya isa ya bar duniya, kowaye, wallahi sai ka cinye arzikinka kaf kaf. Sai ya zama na ba ko ɗigon ruwa, ba ɗigon shinkafa, ba sauran wata kalma da za ta ƙara fitowa a bakinka, ba wani guri da za ka ƙara takawa da ƙafanka, sannan su zo mutum. Ka fahimci wannan ɗan uwa? Kai dai riko da sababi, je ka yi baccin ka har da munshari, ka tashi ka zazzaga gari. In kai mai ɗan kasuwa ne, mai talla, ga baka samu ba, ka yi riko da sababi. Ya so ya jarabta ka ne dan ya ga ya za ka yi. Kuma wani lokaci baka zaga ba, kana zaune sai ya turo maka. Allahu rabbul alamin. To dole ka zama mai tauhidi. Sannan in ka yarda Allah shi yayi sama, yayi ƙasa, yayi halitta kaf, kuma yake gudanar da ita, to wannan kadai ya isa ya wajabta maka ka bauta ma wanda ya wannan aikin. Shi yasa na sha gaya muku, duk wani mai da'awan allantaka ba Allah ba, zaka ga a cikin halittar Allah shi ma ya tsoro, kuma yake gaya wa mutane shi ma mai kumfa ya kunne, shi ma yana da tasarifi, da haka ku bauta mai. In ba tsoron ba, ya kai yadda aka haife ka? Ai Allah ne uwar da ta haife ka, aka raba kallahu. Kuma in ba tsoron ba, me yasa kake allantakanka akan ƙasan da Allah ne ya halitta? Ai nuna kana da rauni. Me yasa kake rayuwa tsakanin rufin sama da ƙasa? Me yasa kake shakan iskar Allah? Me yasa kake cin arzikin Allah? Ka dan adam, dan adam, wallahi duk mutumin da ba shi da imani, ma'ana bai da tauhidi, na rantse maka da Allah, in kai na tsutsai sai ga dabba ta fi shi fahimtar ma me ta zo yi a duniya, dabba da ba ta da hankali. Haka dole sai ka zo da tauhidi. Ba zuwa da tauhidin ba, waltizami ahkami, kuma dole sai ka lazimci hukunce hukuncen tauhidin. Allah baya son shirka. Inna Allah la yaghfir an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Karka yadda kai shirka da Allah, kar ka yadda kai wa Allah kishiya a rububiyarsa, a uluhiyarsa, a sunayensa da sifofinsa. Ka zamanto bawan Allah na ƙwarai, wa tarki shirk, da kuma ainihin wato barin shirka. Bar mu karasa wannan. Fannutuqu bi kalimatai ash-shahada, dan haka furta kalman shahada huwa dalilu ismatid dami wal mal. Shi dalili ne da zai nuna wannan kalmar ta alamta jininka da dukiyanka kararre ne, tsararre ne. Walakin bi sharti al'amal, amma da sharti sai ka yi aiki. In ka faɗi aikin, to in ka faɗi kalmar, aikinka ya gaskata ka. Kar mutum ya zama munafiki, ya faɗa da baki amma a zuciyarsa wallahi bai yadda ba. Da haka ayyukansa na nuna cewa shi musulmi ne, amma ƙarya yake. A ina aka gane? A aikinsa da maganganunsa. Faman nataqa bihima, da haka duk wanda ya farta wa'annan kalmomi guda biyu masu daraja, wanda babu kaman su a duk duniya, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, rufi'a anhu silah, za a ɗage makami a kansa, ma'ana ba za a yaƙe shi ba. Wa nuzira amalu bi muqtadaha, sai kuma a lura da ayyukansa game da abin da la ilaha illallah ta kunsa, shine wa nuzira amaluhu bi muqtadaha, sai kuma a yi la'akari da irin ayyukansa dangane da abin da kalmar shahada ta kunsa. Fa in taraka dhalik, amma in ya bar haka, aw fa'ala ma yudaddu, Ko ya zamanto yana aikata kishiyar abin da kalman ta kunsa, hukima alaihi bima yastahiqu min al-uquba, to sai a mai hukunci game da irin abin da ya cancance shi na uquba. Anan za mu tsaya insha Allah ta'ala, sai idan Allah madaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa sai mu dora daga inda muka tsaya. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya fi mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.